Wani mutum mai shekara 80 da aka bayyana sunansa David Morley ya rasa ransa a wani otel a Dar es Salaam a ƙasar Tanzania yayin da yake tsaka da lalata da masoyiyarsa 'yar shekara 33. An rawaito Mr. Morley ya faɗi ya mutu ba zato ba tsammani a ranar Asabar 16 ga watan Janairu da yake ɗaki mai lamba 22 a Mbezi Garden Hotel da ke Dar es Salaam, inda ya je shaƙatawa tare da budurwarsa da ake kira Nema Kibaya. Bayanai sun ce su biyu sun isa otel ɗin ba da jimawa ba tare da Morley suka fara isa kamin abokan nasa. Kwamandan 'yan sanda na yankin Kinondoni, Mr. Ramadan Kinkai, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Litinin 18 ga watan Janairu, ya faɗa wa manema labarai cewa rundunar 'yan sanda ta samu kiran waya daga manajan otel ɗin Mbezi Garden, Newton Konda, a ranar 16 ga watan Janairu da misalin ƙarfe 3 na yamma. Wanda ya kira mai wayar ya sanar da jami'an tsaro game da mutuwar kwatsam na wani abokin harka a otel ɗin wanda ya mamaye ɗakin mai lamba 22. Kinkai ya ce 'yan sanda sun isa yankin sun tarar da gawar Mr. Muli tare da wata mata ta bayyana kanta a matsayin Nema Kibaya. Mr. Kibaya ta faɗa wa 'yan sanda irin alaƙar soyayya da ta yi da marigayin. Daga nan ne 'yan sanda suka ɗauki gawar zuwa asibitin Manyamala don yin jana'iza, yayin da aka tsare Mr. Kibaya, mazaunin Koba kuma 'yar kasuwa. Ya ce bincike na farko ya nuna cewa Mr. Muli zai iya mutuwa daga mutuwar ta yau da kullum saboda jikinsa bai nuna alamun cewa akwai wani nau'in adawa tsakaninsa da wani mutum ba kamin mutuwar. Babu wasu alamun zahiri da za a iya lura da su a matsayin masu shakku banda kayan sawa da ke sa riga kamin ya mutu, inji Mr. Jinkai. Yayin da suke bincike a cikin ɗakin, 'yan sanda sun gano cewa Mr. Muli ya mallaki shell 37,000 da katin shaidar ɗan ƙasa da wayar hannu ta Tecno. Kwararrun likitoci a asibitin Mwananyamala za su gudanar da bincikenta da zarar danginsa sun bayyana. Yarjejeniyar bayan mutuwan ta buƙaci kasancewar dangin mamacin, wanda dole ne ya gano gawar kamin shirye-shiryen binne shi. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.